Ba gudu ba ja da baya, in ji sabon shugaban ƙasar Nijar. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. A jiya ne dai shugabannin ECOWAS suka cimma matsaya a kan ranar da za a fara wannan yaƙi na Nijar tsakanin Nijar da ECOWAS. Amma kuma shugaban ƙasar Nijar ya ce ba gudu ba ja da baya, ko ana ha maza ha mata ba za su ba wa Bazoum mulkin nan ba. Tuni dai hankulan mutane suka fara ɗimautuwa saboda abubuwan da suke ta faruwa, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin Nijar da shugabannin ECOWAS. Wato masu mulkin sojoji na ƙasashen West Africa nan irin su Mali, Burkina Faso da Guinea Bissau da har ma Nijar ɗin da ta shiga ciki ita ma kwanan nan, sun fara turowa shugaban ƙasar Nijar kayan faɗa, wato irin su jiragen yaƙi mai saukar angulu da sauran abubuwa dai na yaƙi. Har yanzu dai ECOWAS ta ce ƙofarta a buɗe take, muddin in sabon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Tchiani in zai miƙa Bazoum mulki to ba za su yaƙi ƙasarsa ba. Amma kuma in dai bai miƙa mai mulki ba har ranar da suka sanya mata za su yaƙe ta, ko me zai faru sai dai ya faru. Shi kuwa ya ƙeƙasa ƙasa ya ce sam babu gudu ba ja da baya, ko ana ha maza ha mata ba za su ba wa Bazoum mulkinsa ba. To nan ne fa sauran hankulan ƙasashen duniya ya tashi sakamakon wannan furuci nasa. Can aka hango kuma Ibrahim Traore na Burkina Faso ya aikewa da sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin wani sabon samfurin jirgi mai saukar angulu na yaƙi. Wato dai yaƙin nan dai ana ta raɗe-raɗi za a yi ko ba za a yi ba, amma ga dukkan alamu dai wannan yaƙi ba zai fasa ba. To Allah ya sa mu dace. Shugabannin ECOWAS kuwa sun tattauna kan cewa muddin shugaban ƙasar na mulkin sojan Nijar bai miƙa Muhammadu Bazoum wannan mulki ba, to tabbas zai ɗanɗani kuɗarsa, sakamakon tun kwanaki ma dama an yanke masa wasu wurare na an datse masa tallafin da ake kai wa Nijar, irin su wutar lantarki da Najeriya ta bata tun shekaru aru-aru da suka wuce, irin su wannan Amerika ma ta datse alaƙarta da ita, wannan Germany, irin su Paris, dama Paris ita ce kanwa uwar gami. Duk wannan rikice-rikicen da ake ta yi da sa hannunta. To jama'a dai suna nan suna ta addu'a, wasu suna so a yi yaƙin nan, wasu kuma ba sa so a yi yaƙin nan. To mu ma dai fatanmu shine ba ma so a yi wannan yaƙi, sakamakon in aka yi wannan yaƙi za mu cutu sosai. Allah dai ya rufe asiri. Allah sa kuma shugabannin ECOWAS ɗin su janye wannan kalamai nasu da kuma sa wannan ranar yaƙi da suka yi. Allah sa mu dace. Can Ibrahim Traore ko ya ce muddin ECOWAS ta sake ta taɓa ƙasar Nijar, to su ma ko za a ga martaninsu, don ba za su bari wasu ECOWAS su zo su ɓata musu hankali ba. Shugaban ƙasar Nijar ko ya ce ba gudu ba ja da baya, ko me zai faru sai ya faru, don mulki dai ya riga ya zama nasu, sai sannan suka yi niyyar su ba da shi sannan za su ba da. Amma wai batun wai a yi sulhu ko a miƙa Bazoum mulkin shi a maida mai da kujerar shi, ya ce sam wannan ba mai yiwuwa ba ne. To jama'a dai suna nan suna ta addu'a a kan wannan yaƙi, Allah dai ya rufe asiri. Can kuma sai aka ƙara ji ƙungiyar matsafa wato ta Nijar, su ma suna nan suna ikirarin cewa in dai aka sake aka taɓa ƙasarsu ta Nijar, to muddin za a ga ba daidai ba a duniya. To su ma dai su wannan tsokaci ya biyo baya ne sakamakon su shugabannin ECOWAS ɗin abin da suka yanke, suka ce sun sa ranar da za a kai wa ƙasar Nijar hari, ko kuma in ce za a yi yaƙi tsakanin ECOWAS da Nijar. Shugabannin sojojin ƙasashen Burkina Faso, Mali, Guinea Bissau da su Nijar ɗin kuwa sun shirya tsaf, sun ce yaƙi ko yau ko gobe muddin aka kawo musu hari su ma ɗaya bayan ɗaya sun kai wa ƙasashen ECOWAS hari, sakamakon su ma ai an kawo musu. To Allah dai ya kiyaye. Su ko ƙasar Nijar ko tuntuni dama sun fara gudanar da mulkinsu yana tafiya daidai, sun ma naɗa Firayim Minista, sun naɗa gwamnoni, sun naɗa ciyamomi da dai sauran muƙarraban gwamnati. Ana nan ana ta gudanar administration cikin kwanciyar hankali. Wasu suna cewa wannan mulkin ma ya fi daɗi, wasu kuma suna cewa a'a, mulkin dimokuraɗiyya ya fi daɗi. Kar a manta dai a danna wa Mahaƙa TV subscribe sannan a danna mata ƙararrawar sanarwa. Mun gode.